Yanzu haka rundunar 'yan sandar jihar Ogun na neman wani mutum da ake zargi ya yi wa wata yarinya 'yar shekara 12 fyaɗe da kuma ake zargin ya yi sanadin mutuwarta. Masu Orija an bayyana cewa tsohon mai laifi ne da aka taɓa hukuntawa, kuma ya tsere kaɗan bayan da aka fara farautarsa. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Babban jami'ar jama'a na rundunar 'yan sandan jihar SP Abimbola Oyeyemi ya tabbatarwa da BBC faruwar lamarin. Ya ce wanda ake zargin da ya yi tsohon mai laifi ne wanda aka sake shi daga gidan yari. Ya kara da cewa 'yan sanda sun kaddamar da farautar mutumin bisa laifin da ake zargi ya aikata. Masi Orija, wanda aka samu da laifin cin zarafin wata ma'aikaciyar kuɗi ta POS a shekarar ta gabata, kana a yanzu aka sake zarginsa da aikata laifin yi wa ƙaramar yarinya fyaɗe jin kaɗan bayan an sauko shi daga gidan yarin. Marigayiyar dai ɗalibar makarantar sakandare ta sojoji da ke Alamala a Abeokuta ce. Rahotanni sun bayyana cewa wanda ake zargin ya jajanta ce zuwa cikin wani gida yayin da take komawa gida daga inda ta je siyan sabulu don wanke kayan makarantarta. Ana zargin Orija cewa ya jefar da gawarta a wani gini da ke kusa da gidan 'yan uwansa, kana ya tsere daga wurin. Wani abu da ya faru ya harzuka matasan yankin. Wani abu da ya sanadin suka kona gidan dangin wanda ake zargin an aikata wannan ta'asa a ciki. Mahaifin marigayar Sanjo ya ce lokacin da Janet ta zo daga makaranta ranar Laraba, tana aiki a gida kan wani rubutu da aka bata a makaranta, kuma bayan ta gama sai ta gaya masa cewa tana son siyan sabulu a gidan makwabciyarsu don ta wanke safarta. Yi wa yara ƙanana fyaɗe dai na ƙara zama babbar barazana ga iyaye, bisa la'akari da cewa a wasu lokuta akan yi wa yara ƙanana 'yan shekara 1 ko 2 ko 3 fyaɗe. Wasu dai na cewa irin waɗannan abubuwa da ke faruwa ba za su rasa nasaba da neman abin duniya ba. Wasu kuma na kama yara ƙanana da ba za su iya ce musu sun ƙi ba suna lalata da su. Mahaifin yarinyar dai ya kai rahoto ofishin 'yan sanda bayan sun neme ta amma ba su same ta ba. A lokacin suke dawa daga ofishin 'yan sanda suka ga cincirin da mutane na cewa sun gano gawar 'yarsa. Kawo yanzu dai ba a kai ga kama wanda ake zargi ba. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a Najeriya yanzu ƙarfe 3 ne da minti 14, haka ma a Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin za mu tafi Ghana mu ji irin yadda matsalar tattalin arziki ta shafi ɓangaren lafiyar ƙasar. To a Kamaru wasu 'yan bindiga sun sako wasu masu ibada guda tara da aka yi garkuwa da su a wata cocin Katolika da ke kudu maso yammacin ƙasar. Mutanen dai sun shafe kwanaki 45 a hannun 'yan bindigar kafin sakinsu. Cocin da suke ibadar ta tabbatar da sakinsu a ranar Lahadin da ta gabata, tana mai yin Allah wadde da sace mambobinta. Ga fasar rahoton Giban Dolo daga Yawunde.
A wani jawabin bayan taro da ke tabbatar da sako limaman cocin da sauran masu ibadar, Bishop Aloysius Fondong ya gode wa waɗanda suka taimaka wajen shiga tsakanin tattaunawa da sako su cikin ƙoshin lafiya, yayin da ya kira a gare su da su nuna matuƙar godiyarsu ga Ubangiji. A wani faifan bidiyo da aka saka a shafukan sada zumunta gabanin sanarwar sakosin a hukumance, ɗaya daga cikin limaman cocin da aka sako ya miƙa godiyarsa ga ƙungiyar Freedom Fighters of Ambazonia, ƙungiyar mayaƙa 'yan aware a yankuna masu magana da harshen Turancin Ingilishi na ƙasar Kamaru. Ya kuma ƙara da cewa an sako su ba tare da biyan wani kuɗin fansa ba. BBC bata iya tabbatar da sahihancin wannan ikirari mai zaman kansa ba, a yayin da ba a sanar da yadda aka yi aka sako sun a hukumance ba. Kwanaki 2 kafin sako sun dai, wani faifan bidiyo ya bayyana na waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin na roƙon cocin Katolikan da ya kai musu ɗauki. A ranar 16 ga watan Satumba ne wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba suka kai hari a cocin Katolikan na St. Mary Catholic Church in Dschang Parish of Mamfe Diocese, inda suka yi awon gaba da mutane tara, kana suka banka wa cocin da sauran gine-ginen da ke wurin wuta.
Rahoton wato Balkisu Babangida kenan da fassarar rahoton Bandolo. To a jamhuriyar Nijar ƙungiyoyin ɗalibai na jami'o'in ƙasar sun yi Allah wadde da abin da ya faru ga ɗaliban jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo da ke Maraɗi. Wata tawaga ta musamman daga Yamai ta iso Maraɗi domin ganawa da shugabannin ɗaliban, yayin da ɗaliban ke kira a sako sauran mambobinsu da jami'an tsaro ke ci gaba da wato tsarewa. A ƙarshen mako ne dai ɗaliban jami'ar ta Maraɗi suka yi aron gama da jami'an tsaro a wata zanga-zangar ƙalubalantar wasu matakan da ministan ilimi mai zurfi ya ɗauka a kan ɗaliban. Daga Abuja ga rahoton da Abdu Halilu ya aiko mana.
A yau ne ake sa ran sako ɗaliban da ake ci gaba da tsare da su na ƙungiyar ta ɗalibai. Kafin ƙungiyar ta yi wata ganawa nan gaba da tawaga ta musamman da ta zo Maraɗi daga Yamai domin lalubo bakin zaren wannan rikici. Hattaru Bakso Laminu na ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar ta ɗalibai na jami'ar ta Ɗanduko Ɗan Kulodo da bai samu shiga hannun jami'an tsaro ba.
Ɗalibi 24 ake hannunsa yanzu. Ɗalibi ɗaya ke asibiti yanzu kuma jikin nashi da dama alhamdulillahi. Wanda suke rauni, wanda suke a gida, wanda ba a kama su ko kuma su je asibiti ba, suna da wanda suke ɗan yi ma kansu magani, kamar wanda bugu ne ko kuma wani ne suka ji ciwo ko kuma wajen wani abu ya kama saka su, wannan ba su je likita ba, wannan ba mu da adadin su takamaiman da adadin su, amma akwai sosai. A halin yanzu shugabanni sun tabbatar da cewa ba tar ɓata lokaci ba ana sakin ɗaliban mu yanzu.
Kun samu wata ganawa da shugabanni?
A halin yanzu dai ba mu gana da su ba. Amma shugaban ƙasa ya turo tawaga daga babban birnin Yamai tare da kwamitin zartarwa na ɗalibai, suna nan a garin Maraɗa halin yanzu da marta za mu zanna da su domin a tattauna akan matsalolin.
Shugaban jami'a ya hiddo wata wasiƙa, kamar ita wannan takarda mai ta kumsa?
Ta wannan takarda da shugaban jami'a ya hudo tana nuna cewa jami'an tsaro suna da ikon shiga ko ina a cikin jami'a duk lokacin da ɗalibai suka tada hayaniya, ba su da shamaki da duka ko ɗaki ko cikin makaranta ko cikin aji, ko ina suna iya shiga. Wannan mataki hakika mun hudo sanarwa a rubuce wadda ba mu ji daɗin wannan doka da shugaban makaranta hudo ba, wadda ke ba dama jami'an tsaro su shiga su yi ma ɗaliban mu abin da suke so, saboda shekara ta 2016 irin wa takarda ta huto, jami'an tsaro sun shiga sun ji ma ɗaliban mu da dama. Kwata kwata mu ji daɗin wa takarda da shugaban makaranta ya hudo ba.
To sai dai kuma daga ɓangaren sauran ƙungiyoyin ɗalibai na jami'o'i daban-daban na jamhuriyar ta Nijar, kamar Agadez da Magaram da dai sauransu, sun fitar da wata sanarwa game da wannan rikici da ya shafi ɗaliban jami'ar ta birnin Maraɗi. Komi sanarwar ta ƙumsa? Sai ba kaso ya ci gaba da cewa.
Jami'o'in Nijar gabaki ɗai sun hudo takarda ta jan kunne da Allah wadai ga abin da ya faru ga ɗaliban jami'an Maraɗi, kuma sun ma gwamnati kashedi akan ya diba wannan al'amari na jami'a ta Maraɗi ya gyara shi da gaugawa, idan ba haka ba za su ɗauki mataki.
Kamar wani irin mataki ne suke son su ɗauka?
Kamar yadda ka sani, ƙungiyar ɗalibai ta Nijar baki ɗaya tana da haɗin kai a yi kokowa domin cin nasara. Kenan wannan haɗin kai shine za a yi tun daga mataki na farko har zuwa cin nasara. Muna ba da kashedi zuwa yajin aiki, daga nan in ba a saurare mu ba sun san abin da biyo baya.
Zuwa yanzu dai babu wata sanarwa daga ɓangaren ministan ilimi na ƙasar ta jamhuriyar Nijar kan magana janyewa matakan da gwamnatin ta jamhuriyar Nijar ta ƙudiri ɗoka da suka kawo shanyar ruwa rana bisa kan faifai tsakanin ɗaliban na jami'ar Ɗanduko Ɗan Kulodo da ke birnin na Katsina Maraɗi da gwamnatin ƙasar ta Nijar. Matakan da suka haɗa jaye ɓangaren fasa'a haɗa magunguna da rihe wurin cin abincin ɗaliban da kuma hana zirga-zirgar motocin da ke ma ɗaliban hidima da dai sauransu. Abu da Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.